Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a yini na uku kenan a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, a wannan shekara ta 1418, wanda ya dace da yinin farko a watan farko a shekarar 1998 a shekarar Bature. A jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 40 daidai a cikin wannan sura mai albarka, daidai inda Annabi Yusuf alaihi salam ya isar da sako na musulunci a fakaice cikin ruwan sanyi zuwa ga abokanan zamansa a kurkuku, waɗanda suka yi mafarki kuma suka nemi ya fassara musu wannan mafarki. Amma kafin ya fassara musu, ya yi shimfiɗa a taƙaice ta abin da saƙon musulunci ya kunsa, abin da ya gada a wurin iyayensa da kakanninsa. Yau kuma za mu tashi daidai aya ta 41, inda zai ci gaba da ya musu fassarar mafarki din. Mai Allah ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا، وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه. قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
Ya sahibai sijini, ya ku abokanan zamana a cikin kurkuku, game da mafarkin da kuka yi ga fassararsa. Amma ahadukuma fa yasqi rabbahu khamra, ɗaya daga cikin ku zai samu fita daga kurkuku ya je ya shayar da ubangidansa abin da ya saba shayar da shi na giya, tunda dama shi wato kamar yaron sarki ne wanda yake ba shi kayan dangin abin sha. Saboda haka ɗaya daga cikin ku zai fita har ya je ya koma aikinsa da ya saba yi na wannan shayar da giya. Wa amma al-akhar, amma ɗayan kuwa, fa yuslabu, shi zai fita amma kashe shi za a yi, kashewa ma na wulakanci, za a gicciye shi, za a tsere shi. Fa ta'kulu at-tayru min ra'si, ya kasance tsuntsaye sun zo suna caccakar naman kansa. Saboda kar ku ce komai, kar ku nemi sharhi, kar ku nemi ƙarin bayani ko wata fassara daban wadda ba wannan ba. Qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiya, an riga an kammala abin da kuka yi fatawa akai, ku tashi ku tafi. Fatawa ta kare ba da. Wannan shine fassarar mafarkin. Ɗaya daga cikin ku zai fita ya koma bakin aikinsa, ɗaya daga cikin kuma zai fita kuma za a kashe shi, kuma za a tsere shi, tsuntsaye kuma za su ci naman kansa. To shine waɗansu malaman tafsiri ke cewa dama shi mai mafarkin farko da yake cewa inni arani a'suru khamra, wancan kuma ya ce amilu fawqa ra'si kuma zan ta'kulu tayru minhu. Shi wanda ya mafarkin gaske, mutumin farko wanda mafarkinsa na gaske ne, da ya ce na ga kamar ina ɗaukan giya ko ina ɗauko inabi wanda ake matsewa a giya da shi, shine abin da na gani a cikin mafarki. Suka ce wannan mafarkinsa na gaske ne. To amma shi wancan haka kawai, wato shi ma dan jin daɗin ba da labari ne, sai ya karya ya ce ni ko na yi mafarkin ina ɗauke da kwanon gurasa tsuntsaye suna ci. To da aka zo aka yi fassara, ya ji cewa ga sakamakon da zai faru, sai ce dama mafarkin ƙarya ne. Ina Annabi Yusuf ya yi koma na ƙarya ne, shi kenan qudila amru allazi fihi tastafiya. To amma wancan kisan ta fayyace haka kisa ce daga cikin Isra'iliya, ta iya yiwa ta zama gaske, ta iya yiwa ta zama ba gaske ba. Abin da dai muka sani shine duk sun ba da labarin mafarki kuma ga fassarar ta riga ta zo. To daga nan fa.
وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين.
Wa qala lil ladhi dhanna, Annabi Yusuf alaihi salam sai ya faɗa ma wanda yayi zaton annahu najin minhuma, cewa shine zai tsira cikin su guda biyun nan. Sai ya ce da shi uzkurni inda rabbi, idan ka je ka tuna ni a wurin Ubangijinka, a wurin ubangidanka, ka ambace ni, ka faɗa ma sarki cewa ka zauna kurkuku da Annabi Yusuf, ga kuma halayensa, ga ɗabi'unsa, har ma ga mafarkin da na yi da kai, ga fassarar da na yi maka, wanda kuma ga shi wannan fassara ta gaskatu ka dawo. Matukar ka je ka tuna da ni, ka ambace ni a wajensa. Annabi Yusuf ne ya ba da umarni ga wannan mutum. Allah.
Maɗaukaki ce fa ansahu shaytanu zikr rabbi, sai shaytan ya mantar da shi tunawa da ubangidansa, bai tunawa ubangidansa labarin Annabi Yusuf ba. Fa labisa fi sijni, dan haka sai ya zauna, Annabi Yusuf ya ci gaba da zama a cikin kurkuku bid'a sinin, har waɗansu shekaru waɗanda a iya ƙirga su da cewa wato waɗansu tsirarin shekaru, domin lafazin bid yana ɗaukan adadi 3 zuwa 9, shine bid'a sinin. Wato Annabi Yusuf ya zauna tsawon shekaru ko dai 9 ko kuma 7, wanda yawancin malamai sun ce shekaru 7 ne. An gane ko? To wannan shine. Amma akwai tafsirin da ke cewa fa ansahu shaytanu, wato wannan ansahu shaytan wanda shaytan ya mantar da shi, shi Annabi Yusuf alaihi salam, shaytan ya mantar da shi zikir rabbihi, tunawa da ubangijinsa, har ya kai ga cewa yana faɗawa wani cewa idan an fita tunawa sarki ga halin da yake ciki, kamar ya manta da ubangijinsa. A sakamakon haka Allah ya yi masa hukuba, fa labisa fi sijni bid'a sinin, ya zauna a kurkuku har tsawon shekaru 7. Amma wannan tafsiri ne wanda yake ba shine tabbas ba. Na farko shine tabbas. Fa ansahu ad-damir yaudu ila wato wancan mutum wanda ya fita. Ansahu shaytan, shaytan ya mantar da shi zikir rabbihi, tunawa da sarki, ya tunawa sarki ga saƙon Annabi Yusuf, shaytan ya mantar da shi. Babban abin da zai nuna haka ayoyi na gaba, ai za a zo inda zai tuna din kuma ya faɗa Annabi Yusuf, wanda zai nuna ba Annabi Yusuf ne sai dan din ya mantar da shi ba. An gane ko? To.
وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون.
Wa qala al-malik, shi kuma sarkin garin shi ma sai mafarki ya zo masa, yayi mafarki. Wa qala al-malik, sai sarki ya ce inni ara sab'a bakaratu, na yi mafarkin gani ina ganin waɗansu shanu guda bakwai simanin kosassu, ya akuluhunna sab'un ijafun, waɗansu shanun guda bakwai ramammu suna cin su, wato suna gwagwayan naman jikinsu. An gane ku? Wa sab'a sumbulatin khudrin, kuma na yi mafarkin na ga zangarniya har guda bakwai kwarratar, wato ba su kai da nuna ba. Wa ukhra ya bisatin, kuma na yi mafarkin waɗansu zangarniya guda bakwai ke kasassu wanda sun riga sun bushe. Yanzu mafarkinsa ya shafi abu guda biyu. A nan gefe ɗaya ga shanu guda bakwai kosassu, ga kuma guda bakwai ramammu. Su ramamman suna cin naman waɗannan kosassu. A nan gefe guda ga zangarniya ta shuka guda bakwai kwarratar, ga kuma zangarniya guda bakwai ke kasassu. To wannan guda bakwai ke kasassu din na zangarniya, su ma waɗansu malaman suka ce suna gaguyan wannan ɗanyun ko kuma kwarran nan guda bakwai, kamar yadda wasu malaman suka yi bayani. To wannan shine mafarkin a dunkule. Da yayi wannan mafarki sai ya aika aka kirawo malaman fada, al-muqarrabuna a fada, aka kirawo su don su bayyana wa sarki me wannan mafarki ya kunsa. Yace da su ya ayyuhal mala'u, ya ku ɗan fada, uftuni fi ru'yaya, aftuni fi ru'yaya, ku ba ni labarin mafarki na, ku fassara min me wannan mafarki ya kunsa, in kuntum lirru'ya ta'burun, in har kun kasance masana wajen fassarar mafarki, ku bayyana mu me wannan mafarki yake nufi. Daga nan fa.
قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين.
Qalu, sai suka ce abghatu ahlami, wannan wani ɗan irin rikirkitan rikici ne kawai na mafarki, mafarki ne rikitaccen mafarki wanda ba wanda zai iya sanin fassararsa. Adghaf jam'i irin wannan mafarki rikitacce mu kan ba mu da masaniya game da fassararsa. A maimakon su ce ba su sani ba, sai suke nema su kuɓutar da kansu cewa mafarkin ne ya rikice da yawa, inda ba don ya rikice da yawa ba da sun fassara. A maimakon su nuna gajiyawansu ko kasawarsu, amma ba za su yi haka ba. To daga nan fa.
وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون.
Wa qala allazina ja minhuma, sai wanda ya samu kuɓuta cikin yan kurkukun nan guda biyu sai ya ce waddakara, bayan ya yi tunani ba da ummatin, bayan shuɗewar wani lokaci, sai ya ce da su ana unabbi'ukum bi ta'wili, ni zan ba ku labarin wannan mafarkin. Haka yake cewa sarki ana unabbi'ukum, ka san shi sarki kamar jama'a ne gaba ɗaya, maimakon ya ce ana unabbi'uka zan ba ka labari, sai ce ana unabbi'ukum, ranka daɗe ni zan ba ku labari. Da haka fa arsiluni, ko aika ni in je in nemo inda labarin yake. Wato kenan yana nufin a aika shi ya je wajen Annabi Yusuf alaihi salam dan ya je bijiran masa da wannan mafarki wanda sauran jama'a suka kasa fassarawa. Yanzu wannan shine zai fito da matsayin Annabi Yusuf a sarari. Hikimar Allah ce ta sa wannan mutum ya manta bai tunawa sarki saƙon Annabi Yusuf ba. Hikimar Allah ta sa sarkin ya yi mafarki kuma aka nemo masu fassara duk suka kasa. Yanzu idan aka nemo fassara daga bakin Yusuf ya fassara, matsayinsa zai fi girmama a wajen sarki sama da a ce haka kawai ya zo ya faɗa ba a tambaye shi ba. Sama da a ce haka kawai cikin rugumutsi aka ce ina mai fassarar mafarki ya ce gani ya zo ya fassara, duk wannan ba zai tasiri ba. Amma an nemi waɗansu sun kasa, shi kuma yana kurkuku har an manta da shi, sai aka tuno za a je wajen shi ya fassara, to wannan zai fi tasiri ƙwarai da gaske. Da haka sai ce ana unabbi'ukum bi ta'wili, ni zan ba kawo muku labarin mafarkin, da haka fa arsiluni, ko aika ni in tafi. Wato kenan sun yadda yanzu an aika shi har ya garzaya ya tafi kurkuku. Tunda makasudin alqur'ani ba wai ya kosar da yunwa ka ta labari ba, a'a ya baka inda zaka ɗauki izina da wa'azi kawai. Ba a cewa fa arsaluhu fa zahaba ila sijni fa qala Yusufu, duk ba a maganar wannan, duk an shafe shi a cikin jerin ayar. Yanzu ga shi nan an aika shi, ga shi nan har ya je kurkuku, yana shiga me ya ce? Yusufu ayyuha siddiqu, ma'ana ya Yusuf, domin munada ne wanda yake mufrad, ana kaddar harfin nida. Ya Yusuf, ya kai Yusuf ayyuha siddiqu, ya kai mai gaskiya. Aftina fi sab'i bakaratin simani, ba mu labari, fassara mana, yi mana fatawa dangane da shanu guda bakwai kosassu, ya akuluhunna sab'un ijab, wanda waɗansu shanun guda bakwai ramammu suka zo suna cin naman su. Wa sab'i sumbulatin khudrin, kuma ka ba mu labari game da zangarniya guda bakwai kwarrakar, wa ukhra yabisat, da waɗansu guda bakwai ɗin waɗanda suke busassu, aka gansu a cikin mafarki. Ba mu labarin menene mafarkin su, wannan me yake nufi? Idan ka bani labarin wannan, la'alli arji'u ila nas, yanzu zan je in koma ga mutane, la'allahum ya'lamun, domin su samu cikakkiyar masaniya game da fassarar wannan mafarki. La'alli a nan gurin domin ni arji'u ila nas, in koma ga mutane, la'allahum ya'lamun, domin su mutane su samu masaniya game da fassarar abin da sarki ya gani na mafarki. Yanzu an bijirawa da Annabi Yusuf alaihi salam, kuma zai kama aikin sa na fassarawa. Me ya ce?
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون.
Qala sai Annabi Yusuf alaihi salam ya ce ga yadda al'amari yake, tazra'una sab'a sinina da'aba, za ku yi noma har na shekaru guda bakwai da'aban kamar yadda kuka saba, domin adda'ab yani al'ada, ka adatikum da'ibina. Wannan shekaru guda bakwai a jere za ku yi noma, za ku samu albarkatun kasa masu tarin yawa, za ku samu amfanin gona mai yawan gaske. Fama hasattum, abin da duk kuka girbe shi na amfanin gona, fazaruhu fi sumbulihi, ku ƙyale shi a cikin zangarniyarsa, ku ƙyale shi cikin kwamsansa, kar ku ce za ku sace, kar ku ce za ku sussuke, illa qalilan, sai kaɗan, Mimma ta'kulun, daga abin da za ku buƙaci ku ci, shi kadai za ku tashi, sauran ku je ku sa a rumbu, ku sa a sito, ku taskance. Shekaru guda bakwai duk abin da za ku noma ya fi ƙarfin cin ku. To da haka idan kun zo a kowace shekara kuka girbi, sai ku ɗauki kaɗan wanda kuka auna zai ishe ku wannan shekara, sai ku girbe, sai ku ci gaba da amfani da shi, sauran ku sa a sito. Shekara mai zuwa haka, shekara mai zuwa haka, har shekaru guda bakwai. Daga nan fa.
ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون.
Thumma yati min ba'd zalika, sannan daga baya waɗansu shekaru za su zo min ba'd zalika, bayan waɗancan guda bakwai na farko, sab'un shidadun, kuma shekaru bakwai za su zo masu tsanani, waɗanda za a yi tsananin fari a cikinsu, wanda za a yi ƙarancin amfanin gona a cikinsu, shine sab'un shidadun. Ya'kulna ma qaddamtum lahunna, wannan shekaru guda bakwai waɗanda za ku samu na fari su ne za su handame abin da kuka samu na rarar abinci a shekaru guda bakwai ɗin farko. Ma'ana mutanen da za su rayu a shekaru guda bakwai ɗin nan na fari su ne za su cinye abin da kuka noma a shekaru guda bakwai farko wanda kuka sami amfanin gona. Shine ya kullu ma qaddamtum lahunna illa qalilan, ba abin da za su rage sai ɗan kaɗan mimma tusinun, daga cikin irin abin da kuka ɓoye shi kuka taskance shi. Ma'ana za a yi shekaru guda bakwai masu yabanya, kuma bayan su ga shekaru guda bakwai ke kasassu. An fahimta ku? Yanzu wannan ya nuna fassaran shanu guda bakwai, zangarniya guda bakwai, kwarra, wannan na nufin shekaru guda bakwai waɗanda za a samu amfanin gona mai yawa. Fassaran shanu guda bakwai ramammu da zangarniya guda bakwai busassu, wannan na nufin za a samu shekaru bakwai waɗanda yake za a yi yunwa, za a yi ƙarancin abinci. To da haka sai ku yi amfani da rarar abincin da kuka samu a shekaru guda bakwai farko, ku ajiye shi don saboda ya taimaka muku ku tsallake shekaru guda bakwai da za su zo wanda za a yi fari. Shi ne abin da ya sanar da su. Yanzu a iyakacin nan ƙarshen fassaran ta zo, abin da sarki kawai ya hango kenan. Amma Annabi Yusuf alaihi salam kuma zai kara musu daɗi akan abin da ba su sani ba, wanda ba su tambaya ba, wanda ba ma ya cikin mafarkin sarkin. Sai ya ce da su me?
ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
Thumma ya'ti min ba'd zalika amun, bayan shekaru guda bakwai na fari sun wuce, sai kuma wata shekara guda ɗaya za ta biyo bayan su. Ita wannan shekarar da za ta zo, fihi yughatun nasu, a cikin ta za a yi mamakon ruwan sama ga mutane. Yughat bi ma'ana za yumtarun nas, domin daga algais ne, wanda algais shine ruwan sama. Wa huwa allazi yunazzilu alghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu wa huwa alwaliyyul hamid. Saboda haka za a yi ruwan sama mai tarin yawa, wa fihi ya'sirun, kuma a cikin sa mutane za su samu kayan marmari, domin ya'sirun wato za su tatso kayan marmari kamar su inabi, kamar su apple, kamar su tuffa, kamar dukkan dai dangin kayan marmari za su samu mai yawa bayan kayan abinci. Yanzu wannan ƙari ne abin da baya cikin mafarkin sarki. Annabi Yusuf alaihi salam ke labarta musu, wanda wannan zai yi izina bisa ga cewa shi annabi ne wanda ake wa wahayi daga wajen Allah ta'ala. To yanzu an gama fassara, dan aiki zai koma shi zai faɗa wa sarki. Ga shi ya garzaya ya faɗa ma sarki, mai sarki ce?
وقال الملك ائتوني به، فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن، إن ربي بكيدهن عليم.
Da aka bai sarki labari nan take sai ce a zo da Annabi Yusuf. Wa qala al-maliku, sai sarki ce i'tuni bi, je ku kawo min shi. Falamma ja'ahu ar-rasul, yayin da dan aike ya zo wajen Annabi Yusuf alaihi salam, qala sai ce irji ila rabbika, koma wajen ubangidanka, ka ce da shi fas'alhu, tambaye shi ma balun niswati allati qatta'na aydiyahunna, menene labarin matan nan da suka yayyanke hannayensu, wanda matar sarki kamar da muka ji jiya ta shirya musu makirci, ta ba su tuffa ko wani abun marmari wanda ake yankawa da wuka, ta sa Annabi Yusuf ya fito Ce ukhruj alaihinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara. Sarki ya tambayi labari da menene labarin waɗannan mutanen, tunda ana tuhuma ta cewa ni ina nema, su ne kuma suke nema na, yanzu a tambayi labari, a je a kira su, ni da su waye mai laifi. Yan sarki ya aika a fito da shi bayan ya zama shekaru ko 7 ko 10 ko sama da haka a kurkuku, amma duk da haka so yake a nuna wa duniya ba da laifin sa aka kulle su ba. A tambayi su matan aji menene laifi na ko laifin su. Fas'alhu ma balun niswati allati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bi kaydihinna alim. Lalle Ubangiji ta'ala masani ne game da kaidin su ko kulle kullen su. A tambaye su in sun ba da shaida mai kyau yadda ya dace, to sai in fito salin alin, kowa ya san ba alfarma aka yi mun ba, bincike aka yi aka gane ba da laifi. Amma zai idan na fito ai lada ne na fasarar mafarki, har yanzu yana nan mai laifi, yanzu abin da yake sai na fasarar mafarki. To wannan ne baya so, yana son lalle sai an samu tabbas. To daga nan fa.
قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟ قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء. قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
Qala, sai sarki ya sa aka taro su gaba ɗaya, ya ce da su ma khatubukunna, menene labarin ku, izrawattunna Yusuf an nafsi, yayin da kuka kwadaito game da Annabi Yusuf alaihi salam, menene labarin ku, ku ne da laifi ko shine da laifi? Kunna, sai gaba ɗaya taron mata suka ce hasha lillahi, sarki ya tabbata ga Allah, ma alimna alaihi min su, mu ba mu san wani mummunan hali ba ga Annabi Yusuf ko alama, ba wanda ya kallata cikin mu, ba wanda ya mata abin nan, ba wanda ya mata maganar ido ko kyafuci cikin mu, ma alimna alaihi min su. Qalat imra'atul aziz, annan sai mata sarki ita ma ta fito sai ta ce al'ana haka haka al, a yanzu fa gaskiya ta riga ta bayyana, ba wani kwanje kwanje. Kaga da kan ta ɓoye gaskiya, ta ce ma man arada bi menene ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw azabun alim. Da duk ta ɓoye, yanzu ko sai ta ce al'ana haka haka al, yanzu kan gaskiya ta riga ta bayyana. Haka haka bi ma'ana zahara wa tabayyana wa baraza. Ana rawattuhu an nafsi, ni ce na neme shi, ni na bukace shi, ba shi ya neme ni ba. Wa innahu la min as-sadiqin, kuma lalle shi yana cikin masu gaskiya, ko alama ba ya cikin masu ha'inci, ba ya cikin masu cin amana. Sai ta kara cewa me?
ذلك ليعلم أني لم أخنه بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين.
Zalika, wannan labari da na bayar da shaida da na bayar, li ya'lama, domin shi sarki ya san cewa anni lam akunhu bil ghaib, ban ha'ince shi ba, duk da na ke banta da Yusuf, na iyakacin ƙoƙarin kaza da kaza, amma wannan bata faru ba, Allah ya kiyaye domin shi Annabi Yusuf ya ki. Da haka shi sarki ban ha'ince shi ba, ya tabbatar shimfidarsa tana nan tahira, ya tabbatar ina nan tahira, ban aikata abin ba, abu ne na zuci kawai ya zo tsautsayi ya kawo shi. Lam akunhu bil ghaib, ban ha'ince shi ba. Wa anna Allah la yahdi kaydal qa'ilin, kuma Ubangiji ta'ala baya shiryar da dabaran masu ha'inci. Ma'ana ko da ha'inci ne yanzu da asiri na ya tonu, kamar da na yi ƙoƙarin yi abin bai faru ba asiri ya tonu, haka ma in na auka cikin abin da asiri na zai tonu kenan, domin Allah baya koyi dabaran waɗanda suke maha'inta. Wannan duk yana cikin jerin maganarsa, ba kamar da ɗansu malamai ke cewa wannan yana cikin jerin maganar Yusuf ba. A'a, magana mafi inganci duk yana cikin jerin maganarsa. Sai ta ce me kuma?
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
Ta ci gaba da cewa wa ma ubarri'u nafsi, ba yanda zan yi in barrantar da zuciyata cewa ban bukace shi a zuci ba, wannan ba zan iya barrantar da zuciyata ba. Inna nafsa la amaratun bisu, lallai ita zuciya umarni take wa dan adam da mummunan abu, Illa ma rahima rabbi, sai dai kawai wanda Allah ya ji kansa. Inna rabbi ghafurur rahim, kuma Ubangiji na mai jin kai ne sannan kuma mai rahama. Wannan duk yana cikin jerin maganarsa. Amma waɗansu malaman suka ce tun daga zalika li ya'lama anni lam akunhu bil ghaibi, wannan yana cikin maganar Annabi Yusuf. Yace na nemi a kirawo mata su yi shaida ne dan shi sarki ya san lam akunhu bil ghaibi, ba a isi iyalinsa ba a ɓoye, wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin, kuma domin ya san cewa Allah baya shirye da kaidin ko dabarar masu ha'inci. Wa ma ubarri'u nafsi, amma ba na iya kuɓutar da raina, ma'ana na so abin a zuci amma ban samu damar aikatawa ba. Wannan so na zuci kuma ya faru ne saboda me? Innan nafsa la amaratun bisu, dan ita zuciya tana umarni da mummunan aiki. Suka ce wai wannan yana cikin jerin maganar Annabi Yusuf. Amma idan ka duba jerin ayar gaba ɗaya, wannan baya cikin jerin maganar Annabi Yusuf. Daga inda maganar Annabi Yusuf ta kare, daga inda ya ce irji ila rabbika fas'alhu ma balun niswati allati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bi kaydihinna alim, nan maganar ta kare. Kana ma khatubukunna, wannan maganar sarki ce kuma yake tambayar sauran mata, ma khatubukunna izrawatunna Yusuf an nafsihi. Ya kare maganar sa tambaya, mata za su ba su ansa, sai suka ce qulna haka lillahi ma alimna alaihi min su. Sun gama maganar su cikin karamar jumla, haka lillahi jumla ɗaya, ma alimna alaihi min su jumla biyu, sentence biyu sun kammala maganar su. Yanzu sai mai babban laifi ta zo ta yi dogon bayani don kare kanta. Qalat imra'atul aziz, ita matar sarki sai ta ci gaba da bayani. Al'ana haka haka al-haqq, kaga sun fitar kenan ta farko ta buɗe labari. Yanzu kuma wato ranar wanka ba koyon cibiyar kenan. Al'ana haka haka al-haqq, yanzu ba kwai ya riga ya fashe, gaskiya ta bayyana. Ana rawatuhu an nafsi wa innahu lamina as-sadiqin. Tunda ta barrantar da kanta, kaga dole sai ƙoƙarin kuma ta kuɓutar da shi cewa lalle ba ya da laifi, yan ta nuna laifin ta ɗaukan wa kanta. Tunda ta ɗora kanta laifi sai ta barrantar da Yusuf, wa innahu lamina as-sadiqin. Kuma ya kamata ta lallashi mijinta tunda ta ce ita mai laifi ce. Sai ta ce zalika li ya'lama anni lam akun bil ghaibi. Duk dai abin nan da ne ya kamata sarki dai ya san ba hayince shi ba. Saura kiris wato mai hana ma'arbi sa'a, amma abin bai faru ba. Wa anna Allah la yahdi kaydal kha'inin. Wannan abu da ne kuma ni dan adam ce, ya kamata sarki ya mun afwa. Wa ma ubarri'u nafsi, ya zan yi da kaina, inna an-nafsa la'amaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Duk wannan cikin jerin maganar ta. Amma idan ka ce zalika li ya'lama anni lam akun bil ghaibi, wannan maganar Annabi Yusuf ne, yanzu kana bukatan ka kaddara wata magana ka ce fa qala Yusuf zalika li ya'lama, tunda domin an bato bai gabata ba gare shi. Dole ka kawo takadiri na Yusuf ya ce wanda babu shi cikin jerin ayar, wanda malamai suka ce al-aslu fil kalami adamu takdiri wa la yusaru ila takdir illa li dalilin yujibu zalika. Asalin magana akan barta a matsayin cikakkiya, ba ta bukatan a kaddara mata wata kalma ko kalma biyu ko sama da haka, sai in dole ta sa a yi hakan sannan sai a kaddara. Kaga nan gudun za mu tafi akan adamu takdir. Idan mun tafi akan adamu takdir, magana duk tana cikin dangin maganar matar sarki. Idan muka ce sai mun kaddara wani abu, to nan sannan ne za mu jingina magana zuwa ga Annabi Yusuf, wanda adamu takdir huwa al-aslu fil kalam. To yanzu ta kammala maganar ta, yanzu kuma sarki zai ci gaba da jawabi. Sai ce
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Wannan dalilin da ke ƙara nuna cewa maganar ɗazu ta matar sarki ce, dan Annabi Yusuf ba ma ya wajen kenan. Dan bayan ta kammala wannan magana, wa qala al-maliku, sai kuma sarki ya ce i'tuni bihi, ku je ku kawo mun shi. Ciwa ya Annabi Yusuf. Wannan ya nuna baya wajen kenan. Kenan duk maganar da ake ɗazu babu shi a ciki. I'tuni bihi, ku je ku kawo mun shi, astakhlisu li nafsi, zan mayar da shi na wani kaina, ya zanto yana cikin ƴan majalisa ta, yana cikin ƴan majalisar koli na ƙasa, da shi za a zartar da komai a cikin ƙasa, sai da shawararsa sai ya ce. Shi kenan sai aka je aka kawo Annabi Yusuf. Falamma kallamahu, yayin da Annabi Yusuf ya zo, sarki ya masa magana, kala ya ce innaka al-yawma, lalle kai a yau ɗin nan, ladaina a wurin mu, kana da makinun amin, kana da matsayi mai girma, sannan kuma kai amintacce ne. Makin ma'ana sahibu makanatin azima, Amin sahibu amanatin. Kai a wurin mu yau ka zama amintacce, domin ga shi duk an bayar da shaida cewa kai ba mai laifi ba ne ba. Kai a wurin mu ka zanto mai babban matsayi, domin yanzu sarki ya yi mafarki an rasa wanda zai fassara, sai an tara malaman fada sun kasa sai kai. Wannan sai baka matsayi, sannan kuma wannan ya tabbatar maka da cewa kai amintacce ne. Tun da ka samu sifa ta aminci, ka samu siffa ta matsayi, to wannan ya isa kenan a dama da kai cikin harkokin gudanar da ƙasa. Yanzu ba abin da ya kamata a yi wato sai naɗi. To wannan naɗin Annabi Yusuf ne zai buƙata da kansa. Abin da yasa zai bukaci wannan naɗi da kansa, kuma ya nemi ministry ɗin da yake so a kai shi da kansa, saboda ya san a duk ƙasar an nemi fassarar menene, wane ne zai iya fassara abin da ya shafi wannan ma'aikatar, aka rasa wanda zai fassara, domin za a yi shekaru guda 7 wanda za a samu amfanin abinci. A ciki za a samu wanda za a ci, sauran a ajiye shi rara saboda shekaru guda 7 da za su biyo baya masu tsananin fari. Lokacin da aka yi wannan mafarkin ba wanda ya fassara, yanzu shi ya fassara ya gano za a yi haka. Yanzu ka ga ya kamata ya zanto ministan aikin gona da ma'adanai, dan saboda shi ne zai tsaya ya ga duk abin da aka noma an wari daidai wanda zai isa al'ummar kasa a ajiye, sauran kuma a taskance a sto sto na hukuma a ƙarƙashin kasa ne rumbuna za a yi, ya kasance shi zai kula da wannan. Ta yadda kuma idan an zo shekaru 7 waɗanda za a yi fari, to kuma shi ne zai ɗauki nauyin sayarwa da rarrabawa zuwa ga ƙananan hukumomi, zuwa ga jiha, da kuma santa santa da za a rinka rabawa don kowa ya samu abinci tsawon shekaru 7. Don haka ya kamata ya nemi mukamin da kansa, kar ya jira sai an naɗa shi. Nan take sai ce Allah mai kudura ne, Allah mai abin nan ne, amma ka ce Allah ya kasance.
قال إني حفيظ عليم.
Kala sai ce ij'alni ala khaza'in al-ardi, ranka da ka naɗa ni in zanto ni ne mai kulawa da taskokin kasa, ni ne mai kulawa da albarkatun kasa. Kayan noma ne, waɗansu ma'adanai za a hako daga kasa, gwalagwale ne, azurfa ne, gishiri ne, dukkan wani sinadari na tattalin arzikin kasa in zanto ni ne akan wannan, ni zan kula da wannan. Inni hafizun alim. Baban gaba nake ka naɗa ni, ina da takardar shaida. Inni hafizun, lalle ni mai kiyayewa ne, ba ni da ha'inci, ba zan yi wa wato ainihin dukiyar kasa wawura ba in wawake in yi babakere, ba zan sace yanke bankunan waje ba, a'a zan tsare komai don ya kasance ya isa hannun al'umma. Inni hafizun, ni mai kiyaye al'amura ne, alimun sannan kuma masani ne. Takardar shaidar da muke da ita ta dace da mukamin da za a naɗa ni. Ba wai injiniya ba ne ba zai zo kuma a naɗa shi ya zama medical director a asibiti, ba kuma likita ba ne ba zai zo a ba shi kwamishinan aikin gona. Kaga ai bai dace ba. Ni na san abin da nake yi, na san albarkatun kasa, ina da kwarewa, ni manomi ne. Inni hafizun ali, ga takardar shaida. Sarki kuma ya bincika ya ga haka, ba ya duba ya gani ba, ba an fasar mafarki ba, kuma abinci ƙarshe ba ya ga abincinsa ba. Mutumin da ka ajiye shi a cikin gidanka bai hayince ka ba, shine zai je hayinci talakawa. Mutumin da bai hayinci sarki ba, wanda yake da dukiya da yawa, shine zai je wawurewa talaka wanda bai da komai. Ai lalle mutumin da ya kare dukiyar mai kuɗi da yawa, ya kare dukiyar gwamnati, shi aka fi sa ran zai kare dukiyar talakawa, ba zai ha'ince su ba. Wannan shine takardar shaidar sa, ba wai rubutacciya bace daga wata jami'a, aiki ne a zahiri aka gani. To daga nan sai
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
Allah ya ce wa kazalika makkanna li Yusuf fil ardi, kamar haka ne muka tabbatar da Annabi Yusuf, muka ba shi matsayi fil ardi a cikin ƙasar Misra. Ya tabawwa'u minha, yana kai kawo a cikin ƙasar, ya zauna inda ya ga dama, haisu ya sha gwargwadon yadda ya so, yana kai kawo yana zirga-zirga. Allah ce nusibu bi rahmatina man nasha, muna isar da rahamar mu ga wanda muka ga dama, wa la nudhi'u ajra al muhsinin, sannan ba ma tauye ladan masu ihsani. Abun nufi wannan rahama ta duniya da muka baki ba a nan abin zai tsaya ba, in ya yi aiki da ita kuma a lahira ba za mu tauye ladansa ba. Wannan shine inda mummuni ke jin daɗi. Idan ka samu ni'ima ka bi Allah da ita, sai zanto ninkin ba ninki, ka ji daɗi a nan ka kuma ji daɗi a can gurin. Amma idan ka samu ni'ima ta duniya sai ta haukatar da kai, ta ɗimautar da kai, ya zanto baka nemi lahira da ita ba, To sai ya kasance jin daɗin da zaka ji nan takaitacce shi kaɗai ne rabanka, a lahira kuma ya zanto mutum ba shi da rabon komai. Yadda ko lamarin lahira yake, inda za a ɗauki wanda ya fi kowa jin daɗi a duniyan nan sai a kai shi a jefa shi cikin wuta, Ubangiji ya tambaye shi, shin ba kai ne a gidan duniya na ni'imta ka ba, na baka kaza da kaza, ga motoci, ga gidaje, ga ƴaƴa, ga mukami? Ki haba Ubangiji, ai ni tun da ka halicce ni cikin wahala ne. Wutar jahannama ta mantar da shi dukkan wato jin daɗin da ya ji da lagwadar da ya sha a duniya. Shi kenan abu ya riga ya zama kabaru kana wa ka'an lam yakun, kamar abin bai taɓa faruwa ba. Wanda ko yafi kowa san wahala a duniya, in dai ya mutu yana mummuni, inda za a ɗauke shi a sa shi cikin aljanna yini ɗaya sa'a ɗaya, Ubangiji ya tambaye shi, kai ya wani wahalar da kake a gidan duniya, layin man fetur, matsalar rayuwa, asibiti ba magani, ya wahalar rayuwar da ka sha? Ya Ubangiji, ai ni ban taɓa shan wahala ba, ni ai tun da ka halicce ni cikin nima ne. Daɗin aljanna ya mantar da kai wahalar man fetur, wahalar ba panadol, ba paracetamol, ba wutar lantarki, ba ruwan famfo, duk wannan ka manta in ka shiga aljanna. Da haka duk wahalar da kake sha, mafi kyau ka bi Allah, ka bi Allah, ka bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ranan da Allah zai sakamako kamar baka taɓa jin komai ba na wahala a duniya. Duniyar ne da kake ganin ta ba komai bace ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa da duniya ta kai matsayin fuffuken kuda a wurin Allah, darajarta ta kai matsayin fuffuken kuda, da bai bai wa kafiri ko da makwalwar ruwa ɗaya ya sha ba. Amma saboda ba komai bace ba, to shikenan sai ya barta, wannan ya yaga, wancan ya yaga, wani kuma yana nan, in ta zo ya ɗauka, in ba ta zo ba ya haƙura. Shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa ita duniya yadda take, kana zaune in ta zo sai ka karɓa, in ta tafi ana kokowa, wannan fusga, wannan fusga, koma gefe, ya ce domin mushe ce, ba ko wanda suke kokowa akan mushe sai wa? Sai karnuka. To amma wannan theory ne Imamu Shafi'i ba kowa ne zai yarda da shi ba a yau. Ibn Taymiyyah shi kuma abin da ya ce, ita duniya da kuke ji da gani matsayinta kamar matsayin ban ɗaki, dole a bukace ta, ana buƙatar ban ɗaki saboda me? Saboda jin daɗi ko dan larura? Dan larura. To in ka je kuma ka gama biyan bukatanka, zama a ciki kuma ya zama mai wauta. To ka je ban ɗaki ka gama, sai ka zama a ciki kuma ka yi me? Yace to haka duniya ana bukatan a ci, a sha, a yi sutura, ana bukatan a ci, a sha, a yi sutura. Ka samu ka ci ka koshi ko ba nama, ka samu ka sa sutura ko ba shadda ba ko ba goyal ba, to kuma me rage? Ka ce dole sai kaza sai kaza, to me kake nema kuma? In dai an ci, an sha, an yi sutura, an bauta wa Allah, an yi kansu salawat cikin jami'i, an yi zikiri, an yi salatin annabi, a mutu a shiga aljanna, sai me? Hasbuka min al-qinadati ma ahata bil unuq. Wai Laraba suka ce ita tsakiya in ta zagaye wuya ta biya buƙata ko da bata yi kyalli ba. Me da ta yi kyalli in ta kewaye wuya ba buƙata ta biya ba. To Ubangiji ta'ala yake mana izina cewa daman nan da ya baiwa Annabi Yusuf dama ce daga gare shi, kuma wannan dama don ya amfana da ita a duniya. Amfanuwa da zai ta a duniya ba shi ne zai hana kuma a lahira ya rasa ba. A'a, a lahira kuma wa kazalika najzil muhsinin, haka wa la nudi'u ajral muhsinin, kai ba ma tauye ladan waɗanda suke masu ihsani. Sai ta
ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
Wala ajrul akhirah, lalle ladan da mutum zai samu a gobe kiyama khairun, shine abu wanda yake na alkhairi, shine mafi alkhairi lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani da Allah, wa kanu yattaqun, kuma suka kasance suna kiyaye dokar Allah. Sai nan sai kuma.
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
Yanzu kaga Qur'ani ya tsallake dukkan abin da ya faru. Bikin nadin minista ya riga ya kare, an nada minista. Shekaru guda 7 sun zo na amfanin gona, an riga an ɗebi wanda za a bai wa jama'a, an taskance sauran. Yanzu an tsallake zuwa ga shekaru guda 7 masu tsanani, an zo ana cikin su. To tunda an zo cikin shekaru guda 7 na tsanani, duk mutane za su yi ta zuwa wajen neman abinci. A hannun wa? A hannun minista kai tsaye ko hannun wanda ya nada. Saboda haka wa ja'a ikhwatu Yusufa, da shekarun fari suka zo sai ga ƴan uwa Annabi Yusuf alaihi salam Sun niko gari tun daga Palestine zuwa ga inda Misra take a yau, ƙasar Egypt. Wanda a geografiyance inda Yakub ya rayu shine a ƙasar Palestine, inda kuma shi Annabi Yusuf ya samu mulki shine a Egypt. Saboda haka waja'a ikhwatu Yusufa, sai ga ƴan uwan Annabi Yusuf sun zo, su 10 ɗin nan ba su taho da shi wancan ɗayan ba, wato Binyamin ɗan uwan haihuwarsa. Fa dakhalu alaihi, sai suka shigo ofishin minista Annabi Yusuf kenan. Suna shigowa fa arafahum, sai ya gane su. Ai wannan wane ne, wannan wane ne, wannan kuma wane ne, ya gane ƴan uwansa ne. Wa hum lahu munkirun, su kuma suna inkarin sa, ba su gane shi ba, ba su san cewa wannan shine Annabi Yusuf ba, sun ɗauka magana ta riga ta ƙare. To daga nan fa sai ne.
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
Walamma jahazahum bi jihazihim, yayin da ya auna musu abin da suka buƙata na kayan abinci, dama tsarin da ya bayar a ka'idan ministry ɗinsa, dukkan wani magidanci idan ya zo za a ba shi laftin rakumi guda, ya tafi ba za a ƙara masa ba, ya je ya sarrafa gidansa tsawon wata kaza ko kwana kaza ko mako kaza, idan ya ƙare ya zo kuma a ƙara masa laftin rakumi guda. Don saboda kar a ba mutum rakumi biyu ko rakumi uku ya je ya taskance kuma shi ma ya rinka sayarwa da waɗansu, ya kasance ya yi sama da faɗi. Kaga wannan wani tsari ne na rabo wanda ba mai yin haka sai wanda yake inni hafizun alim, ni mai kiyaye amana ne sannan kuma masani ne. Ilimin sa ne ya kai shi zuwa ga wannan tsari na rabo. To ƴan uwansa suka zo, ya riga ya gama raba musu, ya auna wa kowa abin da ya kamata ya auna musu. Kala sai ya ce da su ituni bi akhin lakum min abikum, ku kawo mun dan uwanku mana wanda kuka haɗa uba ɗaya da shi, tunda ya tambaye su labari sun ce suna dan uwa, ku kawo mun shi mana, in za ku zo nan gaba ku zo da shi. Ala tarawna anni ufil kaila, shin ba kwa ganin ni ina cika wa mutane rabon da kowa ya kamata ya samu, ina cika mudu wajen awo, ba na toyewa kowa, wa ana khairul munzilin, kuma ni fiyayyen mai ba da masauki ne. Baƙi da suka zo daga waɗansu ƙananan hukumomi ba su da masauki, za a ba su guest house na minista su kwana, kafin da safe a auna musu su koma. Wato abin da yake musu kenan. Kar ku ji zafin cewa wai in kun karo wani adadi ba zan auna muku ba, yadda kowa zan ba shi abincin magidanci ɗaya shi ma haka zan ba shi, yadda za a bai kowa shi ma haka za a ba shi, duk da cewa yaro ne, kuma yadda na ba ku masauki shi ma zan ba shi. Anni ufil kayl wa ana khairul munzilin. Sai ce da su ne.
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
Bayan ya kwaɗaitar da su cewa zai cika musu mudu, yanzu kuma zai tsoratar da su, domin ka'idar mulki sai da kwaɗaitarwa sai da kuma tsoratarwa. Kar ka ɗauki uslubi na wahalar da mutane ko da wani lokaci a ce kaifi ɗaya ne kai duka ɗauri. Kar ka ɗauki uslubi kuma na yawan kyauta a ce kai kullum tsarin ka yawan kyauta. A'a, ka ba da kyauta ga wanda kyauta ke gyara shi, ka yi duka ga wanda sai da duka zai gyaru. Wannan shine ka'idar mulki. Amma in ka tafi bai ɗaya mutane za su lalace. Yadda ka ga mutanen samfuri biyu ne, akwai na kirki da an faɗakar da shi an kwaɗaitar da shi alkhairi shikenan zai aikata. Akwai wanda dole sai ya ga doka da ƙarfi. Yana daga cikin abu da abubuwa suka lalace a nan ƙasar, doka da ke rauni. Inda doka za ta dawo duk al'amuran za su yi. Doka ko idan ta zafi shine dukkan wanda ya ɗebo da zafi ya san cewa bakin sa zai kai. Ba wani gata, babu cewa wani ɗan gidan wani ne, babu cewa ya dangantaka da wani, ya bi ta kafar wanke, ya bi ta kafar suwa ne, wani ne ya shigar da shi, babu wannan. Duk wanda ya ɗebo zafi ya kai bakinsa. To wannan sai ga duk kowa ya shiga taitayinsa. Da haka yanzu ya faɗaitar da su, yanzu kuma zai tsoratar da su. Sai ce fa in lam ta'tuni bi, na ne muku zo da shi kuma na muku alƙawarin zan cika muku mudu, amma in har kuka ki yadda ku zo da shi, fala kai da lakum indi, to ba zan ƙara auna muku kayan abinci ba, wala taqrabun, kar ma ku kusanci inda ofishi na yake sai in kun zo da shi. To wannan shine abin da ya musu, kaga tsoratarwa kenan da kuma kuɗaitarwa. To daga nan fa
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Qalu sai suka ce sanurawidu anhu abahu, za mu yi ƙoƙarin jan hankalin mahaifinsa game da shi, ya yadda mu zo da shi.
Wa inna lafa'ilun, mun maka alƙawarin lalle za mu aikata haka. Wato suna jin tsoron, sun san yanzu irin wannan lallashin suka yi wa babansu aka bayar da Yusuf din, suka je suka jefa shi a rijiya, yanzu kuma za su je su karɓo ɗayan, zai yadda? Da haka ba su yi alkawali ba tabbas. Sai suka ce sanurawidu anhu abahu, za mu yi ƙoƙarin lallashin mahaifinsa game da shi, wa inna lafa'ilun, lalle za mu yi wannan lallashin idan ya yarda, to in ko bai taba kuma wannan ba laifin mu ba ne ba. To daga nan fa.
وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
To bayan an riga an yi wannan, sai ta auna musu kayan su tafi. To dama ga ka'ida kowa zai zo da kuɗin zai sai kayan abincinsa, wanda baya da kuɗi kuma ya kawo wata sana'a ko kila da yake da ita. Wanda ya iya lauje, makeri ne shi, baya da kokobo, sai je kera lauje ko ya kera takobi ko ya kera adda ko wuka sai ya kawo. Wanda yake baduku sai ya wata wato ainihin wata ya wata jaka ta fata ko wata dai bajinta ta sana'a sai ya kawo a madadin wannan a bashi abinci. Ba wanda za a ba abinci kyauta. Ana son kowa ya zanto cewa yana amfanar da kasa da wani abu ko mun kaɗan dinsa. Kar ya kasance kawai wato ana da wata tabaka ce ta almustahlikun wanda su sai dai su wanke 10 su sa 5, ba sa amfanar da kasa da komai, ba yadda da wannan ba. Kaga wannan kansa wani masaniya ne ta tsarin gudanar da kasa. Kowa sai ya kawo, ko ka zo da kuɗi ka saya, ko ka kero wata sana'a, ko motar kara ka iya ka kawo, wata rana za ka yi ta ƙarfe. To shi kenan da suka zo aka auna musu abincinsu, sai ya sanya su ma'aikatan wanda suke awon abincin, wakala sai ke lifitiyanihi ga su samarin da suke aiki ƙarƙashin sa, ya ce da su ij'alu bida'atahum fi rahalihim, bayan kun ana musu abincin su, kuɗin da suka kawo na sayan abincin ku sa musu cikin buhunan su ku kulle ba tare da sun sani ba. An gane ko? La'allahum ya'rifunaha idan qalabu ilaihim ila ahlihim, wato mai yiwa za su gane haka, za su gane haka in sun koma su tabbatar na musu karamci, sai wannan ya sa su gamsu kansu dawo tare da wannan ɗan uwan nan.
نكتل وإنا له لحافظون.
Falamma raja'u ila abihim, yayin da suka koma wajen mahaifinsu, kalu sai suka ce ya abana, ya babanmu, mu ne aminnal kailu. To yau fa an yi mana awo na ƙarshe, daga shi ba za a sake ba mu ba awo na kayan abinci. Dan haka fa arsil ma'ana akana, ka tura dan uwanmu ƙarami mu tafi tare da shi naktal, wannan shine zai ba mu damar mu yi awo idan mun je nan gaba, tunda minista ya ce ba za a yadda ya ba mu awo ba sai mun je da dan uwanmu, in ba haka ba kuma za a hana mu kayan abinci. Ya ce mana falakan lakum indi wala taqrabu in muka je haka. Da haka arsil ma'ana akana naktal, aika dan uwanmu tare da mu dan mu samu auno kayan abinci. Wa inna lahu lahafizun, kuma lalle mun baka tabbas za mu zanto lahafizuna masu kiyayewa lahu gare shi, ba za mu salwantar da shi bai da muka salwantar da dan uwansa. Sai ce me?
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
Kala sai ya ce da su hal amanukum alaihi, shin yanzu zan amince da ku game da shi, illa kama amintukum, ai ba yanda za a yi amince da ku face irin amincewar da na yi ala akhihi min qabl, a bisa ga dan uwansa a da can. Fallahu khairun hafiza, ku dai yanzu kawai in nasu cewa za ku kare shi, ai ba zan iya wannan natsuwar ba, domin da na samu wannan natsuwar amma abin bai kai ko ina ba. Dan haka dai Allah dai shine fiyayye mai kiyayewa. Ku dai ku dai lallace ni dai har an kuran bayar da shi, amma in dogara da ku ba zai yiwu ba. Fallahu khairun hafiza, a wata qira'an fallahu khairun hifza wa huwa arhamur rahimin, kuma Allah ta'ala shine fiyayyen masu jin kai, shine fiyayyen masu rahama. To daga nan gurin yanzu sun riga sun zo sun gabatar masa wannan, suna wannan magana tun kafin su buɗe buhunan su, su san cewa yaya kayan abincin su yake. To yanzu kuma za su buɗe kayan abincin su.
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير.
Walamma fatahu mata'ahum, yayin da suka buɗe kayayyakin su, wajadu bida'atahum, sai suka samu kuɗaɗen su ko farashin da suka bayar na a su kayan abinci, ruddat ilaihim, an dawo musu da su cikin buhunan su. Qalu, sai suka ce ya abana, ya mahaifinmu, suka sake koma wurin suka ci nabi ma na bigi, yo me muke nema sama da wannan? Yanzu gashi ma abincin ma a cikin kyauta aka ba mu. Wannan duk suna ƙara lallashin su ya bayar da dan uwansu. Wannan ma a nan wurin suka zama ma istifhamiyya kenan. Waɗansu suka ce ma a nan nafiya ce, ma na bigi, ya mahaifinmu ka yadda fa ba mu da burin mu zalunto ni, ma'ana ma na bigi an nazlima ahada, ba mu da niyya, ba mu da manufa, ba ma nufin zaluntar wani. Hadhihi bida'atuna ruddat ilaina, wannan gashi kuɗaɗen mu ne an dawo mana da su na sayan kayan abinci, kuma an ba mu abincin kyauta kenan. Wa namiru ahlana, kuma an mana alkawari mu sake zuwa mu auno abinci ga iyalanmu a nan gaba, domin almira at-ta'am wa namiru ahlana bi ma'ana an na'ti bil mirati li ahlina, an ba mu alkawarin mu kawo kayan abinci nan gaba, za mu je a auna mana mu kawo ga iyalanmu. Wa nahfazu akana, dan haka mu ko mun ji mun gani za mu bayar da kariya ga dan uwanmu. Wa nazdadu kaila ba'irin, kuma tafiya tare da shi zai sa mu ƙara samun wani laftu na raƙumi guda. In da can mu 10 raƙumi 10, yanzu in muka tafi da shi kuma raƙumi 11 za a ba mu kenan. Yanzu riba 10 da 10 kenan. Ga shi an ba mu abinci kyauta, ga shi mun samu masauki a wajen minista duk kyauta a fadar ba ko kuban mu, ga shi kuma yanzu za a ce mu koma a ƙara mana laftin raƙumi guda. Wa nazdadu kaila ba'ir zalika kailun yasir, ai wannan awo ne mai sauƙi, ai wannan wani abu ne wanda yake mai sauƙi, ya kamata a ba mu dama mu tafi tare. Sai ce
قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
Kana sai ya ce da su lan ursilahu ma'akum, ba zan yadda in aika dan uwanku tare da ku ba hatta tu'tuni mawsiqan min Allah, har sai kun bani wani tabbas na alkawali tsakaninku da Ubangiji cewa la ta'tunnani bihi, lalle za ku dawo min da shi, ba za ku dawo ba shi ba, illa an yuhata bikum, sai dai in an ci ƙarfin ku, sai dai in abin ya ci galaba akan ku ba yadda za ku, amma in ba haka ba lalle sai kun dawo da shi. Sai suka yadda, suka ce to mun ji mun gani, mun yi alkawari tsakaninmu da Allah za mu dawo da shi. Falamma atawhu mawsiqahum, yayin da suka ba shi alkawalin su na cewa lalle za su dawo da shi, qala sai kuma ya ce Allahu ala ma naqulu wakil. To Allah dai shine abin dogaro dangane da abin da muke faɗa. Wato har yanzu ba zai sakankance da su ba, tunda ba warkewa suka yi gaba ɗaya ba a sani ba, har sai sun je sun dawo za a tabbatar sun warke. Allahu ala ma naqulu wakil, Allah shine mai wakiltar abin da muke faɗa, kuma shi muka dogara da shi kan abin ya tabbata. To sai ce
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Wa qala sai ya ce da su ya baniya, ya ku ƴaƴana, la tadkhulu min babin wahidin, in kun je birnin Misra za ku shiga wajen minista ko dukkan wata ma'aikata da za ku je don gudanar da harkokinku, la tadkhulu min babin wahidin, kar ku shiga ta ƙofa ɗaya.
Wa dukulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga ta kofofi daban-daban. To shine malamai ke cewa menene siyasar cewa kar su shiga ƙofa ɗaya a gansu lokaci guda har su 11? Suka ce na farko dai Ubangiji ta'ala ya ba su kyawun jiki da kyawun kira da kyawun halitta, kuma da ka gansu ka san ƴaƴan mutum ɗaya ne. To ga alama su yana ji musu tsoron kambun baka, abinda Laraba ke kiransa al'ainu, wato yana ji musu tsoron baki. Kila wani ya gansu ce kai yanzu nan da ƴaƴan mutum ɗaya ne, kai yau na ga waɗansu irin mutane masu kama kaza. Cikin masu cewa kaza kaza ɗin nan za a samu bakin wani na ƙunshi da wata guba wadda ta fi bam illa, ta je ta kama su. To wannan yake ji musu tsoro, yake ji musu tsoro, yake la tadkhulu min babin wahid, kar ku shiga ta ƙofa ɗaya a gane tafiyar ku ɗaya kuma ku dangin juna ne. Wa dkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shigo ta kofofi daban-daban. Wannan dan ku kuɓuta daga bakin mai baki. Amma tare da haka wa ma ugni ankum min Allah min shay, ni ɗin nan ban isa ba in wadatar da ku wani abu min shay in komin kankantarsa. Yanzu dabarar nan da nake baku ba zai su tsira da ku ba in bakin mai baki Allah ya kaddara zai kama ku. Amma dai koyaya ka yi riko da asbab sannan ka dogara ga ubangijin asbab. Kai dai ka yi iyakacin ƙoƙarin ka wajen baiwa kanka kariya, sauran kuma ka baiwa Allah ta'ala. Amma ka tsaya ka saki ba tare da kayi yunkurin kare kanka ba, wannan shari'a ba ta yarda da wannan ba. Wannan kawai shi ne, inal hukmu illa lillah. Hukuncin abin da zai same ku ko ba zai same ku ba wannan auren Allah yake. Alaihi tawakkaltu, kuma ni ga shi ne dogara cewa ya kare mun ku kuma ya kare ni. Wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun, kuma ga Allah ne dukkan masu dogaro ya kamata su dogara. Karin bayani game da abin da ake kira al'ainu da larabci. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar akwai al'ainu a hadisin Bukhari da hadisin Muslim, har ma Muwatta ma ya ruwaito. Abin da ake kira da al'ainu wato shine kila za mu ce wato kambin baka da Hausa. Wannan wani abu ne da ya shafi halittar dan adam, ko bakinsa ko idansa. Akwai wanda idan ya ga abu, abin ya ba shi sha'awa ya burge shi, har ya yabawa abin da baki, to sai wannan abin ya samu da cuta. Ko in ya kalle shi da ido kallo na sha'awa, sai wannan kallon ya cutar da shi wanda aka kalla din. Wannan ya tabbata cikin hadisi, hadisin Sahal da ya kube yana wanka, wani cikin sahabbai ya kalle shi ce kai, tun da nake ban taba ganin mutum mai kyakkyawan fatan jiki ba irin ka. Nan take sai ya kamu da zazzaɓi mai tsanani, ya faɗi, ya ma rasa inda yake. Aka je aka faɗa Annabi sallallahu alaihi wa sallam labari cewa ga abin da wani yake game da wani, kuma ga wani ya faɗi. Yanzu in mu ne nan gurin yanzu ai mai tace kawai mai sai barkono go, tunda mai sai barkono. To saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alama yaqtulu ba'dukum ba'da, dan me sashin ku zai ƙoƙarin kashe suna, kashe sashi, dan me za ku kashe juna? Sai ce ya ma'aikin Allah, ba abin da nace ni kawai abin da nace kai wani Allah ba shi kyakkyawan fata. Yace to da kake kyakkyawan fata jikin dan uwanka ta burge ka, ai abin da ya kamata ka ce barakallahu fika, Allah ya sanya maka albarka, amma wani kana da kyakkyawan fata, kai wani Allah sanya maka albarka, ashe kana da shanu da yawa haka, kai wani Allah san maka albarka, gidan nan naka yana da kyau, kai wani Allah sanya albarka, ka sai sabuwar mota. Wannan Allah sa albarka din shi zai kare wannan abin da zaka yi ba, sai ya kasance ba zai cutu ba ko da kana da kambin baka din. To saboda haka sai annabi ya umarci wannan mutumin ya ce to sai kai alwala, yayi alwala ya wanke hannunsa da fuskarsa da komai, sai aka tara ruwan alwalan bai zuba kasa ba, sai aka je aka yi fa wannan mutumin sai ya tashi. To wannan sai zama shine maganin kambin baka. Dan haka har yau akwai masu kambin baka, sai dai galibi masu shi ma ba za su sani ba, kuma ba da niyya wai suke cutar da mutum ba. A'a, a tsarin halittar su ne Allah ya halitta ka, ko kan harshen su ko kan idan su, in sa za a je burge su shikenan. Har Ibn Kasir ke cewa innal aina la tastanzil Farisa min ala farsi, ya ce akwai mai kambun makan da idan ya kalli mahayin doki sai ya faɗo daga sama, ba da niyya ba ne ba. Wani lokacin shi kanshi bai san yayi ba. To abin da ya kamata in mutum ya farga yana da wannan, ko an gano yana da wannan, sai a yi maza a nasihance shi, a cewa da ka ga abu ya burge ka, kafin ka faɗi yabo kai sai barakallahu fika, sannan ka kawo yabo. To shi kenan wannan kallon bakan ba zai tasiri ba. Idan ko har aka yi rashin sa'a ya faɗi yabo din bai faɗi barakallahu fika ba, abin ya cutu, to sai a yi alwal, a tara ruwan alwalarsa a yayyafa a cikin wancan, shi kenan zai warke. Wannan shine maganin kambun baka. To kun ga kambun baka kenan daban, mai ta daban. Domin mai kambun baka bai san ma yayi ba, bai ma san akwai ba, kila sai daga baya zai gane ko a ganar da shi.
Sannan idan ce barakallahu fika, magana ta kare. Amma mai ta kuwa ai wannan tsafi, duk wanda ka ji sarkin mayu to sarkin matsafa kenan. Kun gane ko? Domin inda za ka gane tsafi ne, yanzu sai ka kawo kankana ko ka bewa ko ka kawo wani abu da ake ci wanda sai an bare shi, sai ka ajiye a gabansa. A nan gurin shi yana daga can nesa, sai kawai ka ga yana furzar da ƙwallon abin da yake ci, yana ci, yana ci, har ya cinye abin gaba ɗaya. Da an jima ka zo ka bugi wannan kankana da sai daga sai bawo duk abin da ke ciki ya cinye gaba ɗaya. To kaga wannan ai maye ne. Saboda haka ba magana kan baka tattare da wannan, ya cinye abin gaba ɗaya. To irin wannan tsafi ne, idan mutum na wannan da ana shari'a musulunci hukuncin sa kisa ne kawai, ko ya tuba ko a kashe, dan wannan tsafi. To amma wancan kambin baka kuma tsari ne na halitta, wannan har akwai babuka a cikin Bukhari, akwai hadisai da suke nuna haka, da kuma addu'o'i da ake barwa wanda za su yi maganin haka, wanda gobe idan Allah ya kamu ma karanta waɗansu daga cikin su wanda za su baka kariya game da kambun baka, su kare ka, su kare motar ka, su kare gidanka. Wani in ya kalli gidanka ya ba sai ya rushe, ya kalli mota ya ba ta kama da wuta, ba da niyya ba ne ba, haka abin yake a halittarsa. In Allah da gobe kafin mu fara sai mun karanto hadisai da za su ba da kariya ga irin wannan. Wassalamu alaikum.